Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke zaƙulo maudu'ai domin tattaunawa a cikin wannan zaure ta hanyar gayyato baƙin da za mu tattauna da su a cikin wannan zaure domin yin fashin baƙi da kuma lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da suke faruwa a cikin maudu'in da muka zaƙulo muku. A daidai wannan lokaci mun samu nasarar gayyato muku baƙonmu na wannan mako, wato Mahmud Abubakar, wanda aka fi sani da Wazirin Abuja, wanda da shi ne za mu kwashe mintuna 30 muna tattaunawa a cikin maudu'in namu mai taken shin tsakanin maza da mata wane ne yake da laifi idan aka je fannin saki? Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu je ga baƙon namu domin bayyana mana kansa. Malam Abubakar, barka mu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. Barka da shigowa cikin wannan shiri na Maza Zalla.
Barka dai.
Na'am, da fatan an ƙaraso lafiya.
Lafiya lau.
Na'am. To, kamar ko da yaushe bisa al'adar wannan shiri, duk wanda ya zauna a wannan kujera akwai wata tambaya da take biyo baya kafin mu je ga asalin maudu'in da muka ɗauko wanda za mu tattauna a kansa. A makonnin da suka gabata mun tattauna da mutane daban-daban kan shin wai ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Wannan wani maudu'i ne da muka tattauna a baya, kuma mun ji irin batutuwan da waɗanda muka gayyato a cikin wannan zaure suka yi kan wannan batu.
Tabbas.
A naka ɓangaren misali, kafin mu je ga maudu'inmu, ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Tabbas na yarda da cewa shi namiji ba ɗan goyo ba ne.
To menene dalili?
Ai ita mace duk inda ka kai da nuna mata soyayya, duk lokacin da ka furta za ka ƙara aure, to ba ta da wani maƙiyi in ba kai ba. Kaga kenan kai ba ɗan goyo ba ne.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, tsokaci kenan da Malam Abubakar ya mana kafin mu shiga shirin. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da zan jagoranci gabatar da shirin na wannan mako a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma za mu tsindama cikin shirin. Malam Abubakar, idan aka tambaye ka cewa akwai batutuwa da dama da suke faruwa, musamman ma na mutuwar aurace-aurace da ake samu a wannan lokaci. A ɓangarenka, a ra'ayinka, shin laifin maza ne ko kuma laifin mata ne?
Laifin mata ne.
To me yasa?
Shi ita mace an so ta a zamantakewar aure, mace ita ce da haƙuri. Domin shi namiji ɗan gwagwarmaya ne. Zai iya fita wajen neman abinci a ɓata mai rai. To ya kamata in ya shigo gidan nan, ta kwantar mai, ta san yadda za ta kwantar mai da hankali, ta lallaɓa shi a zauna lafiya. Amma akasarinsu ba sa yi.
Makali a al'adance da addinance, kai aka ce ka baiwa mace kulawa. Lokacin da aka raba ta da gidansu, an ce ka ba ta ci, tufatarwa da shayarwa da makwanci mai kyau, tare da ririta ta idan wani abu yana damunta. To ta yaya masu kallon mu za su yarda da kai akan waɗannan hujjoji da ka bayar, kasancewar an ce kai ne ya kamata ka kula da ita, amma yanzu kana cewa ita ya kamata ta kula da kai?
To ai shi zamantakewa na aure taimakekeniya ne tsakani. Ki taimaka min, ni ma in taimaka miki. Ki ji tausayina, ni ma na ji tausayinki. Haka zamantakewa aure ya kamata ya kasance.
Ya kasance.
Sannan kuma da shawarwari. Amma akasari matan ba sa yi.
To me yasa kake cewa ba sa yi a daidai wannan gaɓa? Suna jin ka a daidai wannan lokaci.
Abin da ya sa na ce ba sa yi, ka je an ce ma ka ciyar, ka shayar, ka yi sutura. Haka aka ce ma, ka kula da lafiyarta. Ka fita nema tun safe baka samu ba. Dan yau da gobe ta Allah ce. Ka fita nema tun safe baka samu ba. Ka dawo gidan, kamata yayi ta kana shigowa In ta kalli yanayinka tsaf, shin da fara'a ka shigo ko da ɓacin rai. Amma ka shigo gidan tana ma wani irin kallo, ko kuma a'a, kai an ɓata ma rai a can, ka shigo gidan ana ma wani irin kallo na ɓacin rai. Kaga kana shigowa ka kalli fuskarta tsaf, ka ga ɓacin rai ne a fuskarta. Kawai abin da za ka yi, akasarin mata abin da maza abin da suke yi, ajiye jakarsu suke, sai su ƙirƙiri wani abu sai su fita su bar miki gidan.
To ba ka ganin cewa wannan shine Ummul aba'isin da ya sa aka fi ɗora a kamar yawaitar sake-sake ga su maza, saboda su ne suke riƙe da kashi 99 ma na wannan auren?
Eh, yi haƙuri, zan ma tambaya.
Na'am.
Kana da aure ko baka da shi?
To, yanzu dai kai nake tambaya, Malam Abubakar.
To, shi tambayar da ka yi na wannan
yawaitar sake-sake.
Yawaitar sake-sake. Ai haƙuri shi ne, shi ba namiji duk yanda ka kan shi da zafi. Sannan kuma tun farko ya aka gina yin auren? Ka gina shi a ƙarya, ka ɗaura layin ƙarya daman ka ɗauka tun neman auren. Tunda za ka iya jarinka bai wuce duk ko 50,000 ba ko 100,000, sai ka ɗauko aure. Idan kana zuwa gidansu kana ganin a'a, kana zance wani ma yana zuwa, ƙoƙari za ka yi a cikin wannan jarin fa ka cire 30,000 ka shiga supermarket ka je ka yi mata siyayya. Ka kawo mata kafin ma wai fa a yi auren. 30,000 za ka iya kashe mata, kaga ka cire saura 70 kenan jarinka. Daga cikin wannan 70 ɗin za ka ɗan ringa yi mata abin alkhairi, kana jan hankalinta, kana jan hankalinta, kana jan hankalinta, da haka da haka har sai ta yarda da kai, ta kori wa'ancan sai kai. Kaga kenan a cikin jarinka na 100,000 ka riga ka kashe bai wuce 20,000 ba.
To ba shi yasa na ce yawaitar sake-saken da ake samu.
To ai shi
Wannan alhakin yana kan ku ku maza, saboda dalilin da ya sa shi ne jarinka bai fi 100,000 ba. Ka zo ka yi ta mata ɗawainiya na wajen 30,000, saura 70,000. Kuma a baya akwai waɗanda suke son ta wanda suka fi ka damar da ya kamata a ce a su za su aure ta domin ta samu abin da suke so. Kai ka zo ka zaƙalƙale, ka ƙi amincewa waɗancan ta ba su dama saboda kai ka riga zuwa, ko kuma a'a, kai ta fi nuna cewa tana so. Kuma kai jarinka bai kai ka riƙe ta ba. Kuma an zo ba a je ko ina ba, sai gashi kuma an samu matsala, ba ta zo ta tarar da abin da kake nuna mata a kan titi cewa kana da shi ba. Ba ka ganin duk waɗannan abubuwa ne da suka rataya a kanku ku maza, da ku ne kuke aiwatar da waɗannan abubuwa wanda shi ke kawowa yawaitar sake-saken mata da ake yi ɗin?
Shi a kullum harka kakan so ka kyautata, ita zuciya fa ta fi son abu mai kyautata mata. Kullum kakan so ka ɗauki ka yi tunanin abun da za ka ƙirƙira wanda zai fi na abokin hamayyarka. Ka gane? To dole ne za ka tun farkon auren za ka so ka ringa kyautata mata, ka ringa kaza, ka ringa kaza. To in aka yi auren fa ta shigo ta ga ba haka ba ne, ya kamata ta yi haƙuri.
To laifin waye ne?
Eh?
Ta yaya za a yi a kan titi tana ganin cewa ba ta zama mallakinka ba, ka saba yi mata kaza kaza.
Eh, eh,
Yanzu ta zo ta zama mallakinka, tana ganin a lokacin ne ma za ka riɓanya irin abubuwan da kake mata fiye da na da wanda tana titi, kuma ta zo ta samu a kashi 100 ta zo ta samu kashi 20, ka ce kuma za a samu zaman lafiya?
To shi ne tun farkon neman auren idan kina da saurayi ya ce eh da gaske zai yi auren ki zai yi, in kika ga yana miki wani abu wanda ya fi ƙarfin jarinsa ko ya fi ƙarfin samunsa, ki dakatar da shi.
To kenan yanzu Malam Abubakar a wazirin Abuja, ka yarda da cewa ku ne kuke da laifi wajen mace-macen aure da ake samu a halin yanzu?
A'a, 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 wallahi ban yarda ba.
To me yasa ba za ka yarda ba? Gashi ka kawo hujjojin da ku kuke yi.
Dan abin da ya sa
Shi ne ma yake kawowa wannan matsaloli da ake fama da shi na yawan sake-saken mata da su maza suke.
Abin da ya sa na ce ban yarda ba. Idan Allah ya sa aka shafa fatiya, dole ne ki haƙuri, dole ne ka yi haƙuri da abin da ka gani. Don kai namiji, kai mijinta, ka fi iyayenta sanin halayyarta. Domin ita takan ɓoye halayyarta ne daga wajen iyayenta. Ba za ta ɓoye, duk wani abu za ta dinga ɓoye musu, amma kai mijinta za ta fito ma fili ta nuna ma.
To amma wannan shi yake bayar da damar cewa dan an aura ma ita tana ƙarƙashin ka ta kula da kai, kai kuma sai ka yi watsi da ita ka ƙi ba ta kulawar da ya kamata ka ba ta a matsayinta na matarka, har ya jawo ma ka ga wata kana so ko ka ƙyalla wata ido ka ga wata kana so ka ce za ka sake ta?
Ai shi lamarin idan ina da jari na da ina jin daɗi, na zo na aure, na yi aure, abubuwa suka canza dan akwai jarabawa. Da ni kaɗai nake kashe kuɗina, yanzu ko mun koma mu biyu. Kuma har da wasu ƙawayenta, tunda in na fita kasuwa ƙawayen za a zo a cika gida, ɗan abin da ka tara a cinye ma. Ka gane? To da wannan idan na fita kasuwa abin zai ringa ɓata min rai. Naga a da fa ina jari na zan sha lemo, zan yi kaza, zan yi kaza, yanzu kuma babu. Kuma duk ta dalilinta ne na shigo gida maimakon a'a ta tarere ni ɗan wani abun nan ita ya kamata ta.
To amma ta yaya ya zama na dalilinta? Kai fa ka ganta ka ce kana so. A wannan lokacin inda ta ce ba ta son ka, wani abu zai iya biyo baya, musamman ma a ce kusa take da gidanku ko kuma da gidanku da gidansu ba wata tazara. Sai ka ga takun saƙa ya shiga tsakanin gidanku da gidansu saboda an hana ka aurenta a tunanin cewa baka kai lokacin da za ka iya riƙewa ba. Yanzu kuma an baka ita sai a ce laifinta ne a lokacin da za a kai ga maganar saki. Na ga cewa ma Malam Abubakar Wazirin Abuja ku kuke da alhakin saki ko rashin saki. Tunda ku kuke da alhakin saki ko rashin saki, me yasa kuke gaza yin haƙuri wajen danne zuciyarku kafin ku aiwatar da wannan shi saki?
Abin da yasa ake dan akasari mazaje ba sa danne zuciya. Don ba yanda za a yi na sai damuwa kuma ta ringa damuna.
To me hakan kenan yake nufi?
Shi ne da ina da jari na ina juyawa, na kwashe na yi aure. Kuma na zo na ga ba daidai ba, kullum cikin ɓacin rai, kullum cikin ɓacin rai, kullum cikin ɓacin rai. To wani abun yakan jawo namiji ya ga a'a to ai gwara ma ya huta. Ya sake sabon lale.
To amma ba ku aka fi sani ko kuma ya kamata a ce kun danne zuciyarku kun yi haƙuri ba a matsayinku na manya, kuma a matsayinku wanda aka bayyana cewa kun fi kowa ko kuma kun fi su matan hangen nesa da zurfin tunani ba?
Ita a zamantakewa aure, mace ce a zamanin nan fa da ake ciki, mace ce ya kamata ta yi haƙuri.
Ba ku mazan ba, ku me yasa ba za ku yi haƙurin ba?
Shi namiji yanzu mace za ka iya fita ka bar matarka a cikin gida tun safe har dare tana baccinta. Ta kulle ƙofarta sai ta ga dama ma duk wanda ya sai ta ga dama za a shigo mata gida. Ka ga ba wanda zai ɓata mata rai. Ta yi baccinta ta more. Amma kai za ka fita nema wani ya ɓata ma rai, wani ya zage ka, wani ya yi ma kaza, wani.
Amman ka manta da cewa lokacin da take gida tana da damar da za ta je can ta je can, amma yanzu ka kawo ta waje ɗaya ka ƙunshe ta ba inda za ta je sai da izininka. Ko me za ta yi dole sai da izininka. Kuma ka ce wani abu ba zai iya tasowa ba wanda zai iya ɓata mata rai a gidanta?
Ban yi tsammanin akwai abin da zai ɓata mata rai ba. Kai namiji da kake fita, kai ne kake da ɓacin rai. Kai ne za ka ga ɓacin rai. Kai ne za ka haɗu da ɓacin rai. Ba wai mace ba. To duk yanda kika zo kika mijinki yana shigowa Ki kalle shi yanayin da ya shigo. Fuska ki, ai an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Shin da ɓacin rai ya shigo ko da fara'a? Idan da ɓacin rai ya shigo, kar ki nemi ki gaya mai abin da zai ɓata mai rai.
To amma ba ka ganin tun farko ba ku ne kuke janyo haka ba na rashin daidaita matarka idan ta shigo me ya kamata ta ma, wani halinka ne bata sani ba ta sani a lokacin, menene suke ɓata ma rai ta kiyaye kafin a zo ga maganar aure ba?
Wai wannan tambayar da kake yi, shi fa namiji shi ya gani ke so. In ka kasa mata kashi 100, kashi 90 za su ce ai maza, namiji ne ya zo ya same su ya ce yana son su ba su ba.
Na'am.
To bayan da za ka yi kana son abu ka ɓata mai rai, babu. Kullum tunaninka ya za a yi ka faranta wa wannan abin rai. Shine na baka tun farko farkon shirin. Na baka matashiyar yanda za ka ɗauko, kana da jarinka 100,000 za ka cire 30 ka je ka yi mata siyayya. Ai dan kana son ta ne. To in ka cire, ba mamaki ma jarin naka ya ƙare a lokacin kafin ka kawo ta.
Amma Malam Abubakar Wazirin Abuja, idan muka zo wannan fanni fa, matan nan sun fi sadaukarwa akan ku maza. Dalili kuwa shi ne in mace tana son ka, sai mutum mai tiriliyan kaza ya zo ya nuna yana son ta, ta ƙaurace mai, ta ƙi yadda ta amince da shi.
Wallahi ka fi shi daɗin baki ne.
To,
Wallahi ka fi shi daɗin baki ne.
Malam Abubakar, ai an yi maganar sadaukarwa ne yanzu. Duk da daɗin bakin ka, tana da ra'ayin da za ta ce ba ta son ka. Amma saboda su suna da zuciya ɗaya da kyakkyawar zuciya na ce in suka dake akan wanda suke so shi suke so ɗin nan ba za su sauya ba. Shi ne ya jawo haka.
Wallahi ka fi su daɗin baki ne ko ka fi su ita ai mace ta fi son kulawa. Yanzu in ka dubi in a layinku akwai irin 'yan nigogin nan masu sa jeans da irin taje kan nan da 'yan abin nan. Za ka yi mamaki yanda za ka ga 'yan matan suke kula su. To sun fi ka iya zance ne da kalami da ƙarya da wasu abu. Ita kuma mace daman ta fi son kulawa, irin wannan take so.
Na'am. To Malam Abubakar, za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo da sauraron mu, shirin Maza Zalla kenan ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja na gidan talabijin na Tozali TV. Kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kuma kar a shafa kar a manta cewa muna tattaunawa ne da Malam Mahmud Abubakar Wazirin Abuja kan maudu'in nan namu na cewa yawaitar sake-sake da ake samu a Najeriya ko a ƙasar nan, shin laifin maza ne ko laifin mata? Kun ji dai hujjojin da Malam Mahmud Abubakar Wazirin Abuja ya bayar kan cewa maza su suka fi bayar da gudunmawa ko kuma mata ne su suka bayar da gudunmawa wajen mace-macen aure da ake samu. A dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Labarina cike yake da ban tausayi, labarina cike yake da ban al'ajabi, labarina cike yake da ƙalubale, labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To barkanmu da dawowa masu kallo da sauraronmu, shirin Maza Zalla ne kuke saurara da kuma kallo a daidai wannan gaba a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da Malam Abubakar, ko kuma in ce Malam Mahmud Abubakar Wazirin Abuja, inda muke tattaunawa akan maudu'in nan na cewa yawaitar sake-saken mata da ake samu a yanzu laifin wane ne, maza ko kuma mata? Malam Abubakar, Ɗazu mun koro kuma mun je hutun rabin lokaci.
Ranka daɗe.
Gashi da yardar Allah mai kowa mai komai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Mun ji abubuwan da ka bayyana. Amma a daidai wannan gaba, shin a ina ne aka fi samun yawaitar mace-macen aure a Najeriya?
An fi samu a arewaci.
To, an fi samun a arewacin Najeriya kamar yadda ka bayyana. Menene ya jawo cewa ake samu ko kuma aka fi samun mace-macen aure a arewacin Najeriya?
Rashin haƙuri.
To, mun ji rashin haƙuri shine yake jawowa. Yanzu a arewacin Najeriya, wane yare ne ya fi yawa a arewacin Najeriya?
A sakin aure?
Eh.
Yare na fi yawa.
Menene yarenka?
Hausa.
Na'am. To me yasa sai Hausawa ne aka fi samun wannan matsalar a ƙarƙashinsu?
Abu na farko, ita matan Malam Bahaushe. Bata akasari ba sa neman kuɗi. Ba sa sana'a irin ta cikin gida zan ce. Amma akasari matan maƙotanmu za ka ga akwai inda ma idan ka auri macen ana shafa fatiya, za ka ɗauki kamar jari ka ba ta ta yi sana'a.
Amma Malam Abubakar, ko in ce Malam Abubakar, Mahmud Abubakar Wazirin Abuja, ta yaya masu kallon mu za su yarda da kai cewa matar Malam Bahaushe ba ta sana'a? A tarihi an ga manya-manyan mata waɗanda suke sana'a wanda har yanzu tarihin Najeriya ko arewacin Najeriya yana tunawa da su kan sana'o'i da suka gudanar daban-daban a fannin kiɗa, a fannin sana'ar abinci, a fannin saƙa, a fannin jima, a fannin ga su nan dai da dama, har da tuƙi. A yanzu ana ganin mata suna tuƙi motoci, tirela ne da ƙanƙanan motoci, kuma ka ce ba sa sana'a duk da kuma suna da aure?
Duk yawanci in ka dubi masu wannan sana'ar, in ka zauna ka ɗan tattauna da su, za su gaya ma dalilin da ya sa wuya ce ta sa na kama sana'a.
To, su waye suke, su waye sanadin wannan wuyar?
Sanadin yau da gobe.
A'a. Ka ce mun ku ne maza dalilin da ya sa kuke gana musu azaba ya sa suka rungumi sana'a domin To me yasa?
Ba ruwan maza. Yau da gobe. Yau da gobe ce.
To matar da aka ce tana ƙarƙashinka ka kula da ita, kar ka bar ta ko nan waje ta leƙo sai da izininka, kuma a ce yau da gobe ta sa ta zo ta nemi sana'a, kenan ka gaza aiwatar da nauyin da aka ɗora maka a kanka a matsayinka na namiji.
Ba gazawa ba ce.
To menene?
Shi Ubangiji yakan jarabi bawansa. In ya jarabe ka kuma sai ka karɓa ka gode mai. In ka gode mai sai ƙara ma abin nan. Bari na baka labari irin traffic misali, irin traffic light wanda motoci suke wucewa. Wata rana ka je wajen ka tsaya, za ka ga ishara a wajen.
To.
Shi haka arziki yake. Yanzun nan za ka ganka cikin walwala kana jin daɗi. Zuwa can wani ɗan lokaci sai ka ga an tsayar da kai cak. Ba kuɗi baya shigo ma ko wani walwala nan ba ta shigo ma. Sai ka ga wani can wanda da yake zuwa wajenka ka bashi, shi ne yake cikin walwala.
To amma akwai kalaman da aka tanada idan irin wannan yanayi ya samu ku maza wajen tarairayar matanku, wajen yi musu kalamai daɗaɗa, wajen yi musu wa'azi da kuma nasiha kan cewa kaza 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 ne ya faru da kin ga yadda muke yanzu kuma ga yadda muka yi, ga yadda muka koma.
Ki yi haƙuri zuwa lokaci kaza Allah zai iya maida mu fiye da yanayin da muke. Me yasa ba kwa irin waɗannan kalaman?
A matan zamanin nan? A matan zamanin nan? Ai su matan zamanin nan muddin ka yadda kuɗinka ya ƙare, abubuwa suka canza fa sai ƙarya. Sai dai ka ringa musu 'yan dabaru inda za su, amma ita na zamanin nan muddin ka zo ka fito ka gaya musu ba ka da kuɗi, to lokacin kuma za ta ƙara ɗauko ma wani nauyi, ko kuma lokacin za ta ringa tirere da kai, tana kiran 'yan uwanta ko ƙawayenta tana gaya musu fa ba kuɗi, wane ya gaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Wanda kuma ita inda wadda za ta gaya wa, inda za ta je gidanta ta zauna na awa 1 ko awa 2, sai ta gwammace gwara gidanta.
Amma Wazirin Abuja,
Ranka dai.
kasancewar waɗannan hujjoji da ka kawo, har yanzu babu wata hujja ɗaya ƙwaƙƙwara da za mu dogara da ita a matsayin dalili da zai bayyana cewa ba ku ne kuke da laifi kashi 100% ba na yawaitar sakin mata ba.
Ba zan yarda da kai ba ranka daɗe. Ai shi sakin mata, saki mata ne suke janyowa. Bayan da ka ganta kana so, ka lallaɓa ta an yi auren nan, ta zo ta ga ba daidai ba, to ya kamata ta yi haƙuri fa.
To ba ku ne kuka jawo ba daidai ba?
To ai ita zuciya daman ta fi son mutumin da ya fi kyautata mata. Za ka ga ka kasa ko mutane da dama. Za ka ga za ka yi mamaki a ce wai wannan ba shi da baya aikin yi ma ba shi da shi. Amma sai ka ga wani mai kuɗi ya zo ya nace yana ta abin nan, ta ƙi ta ce sai wannan ɗin. Ya fi shi daɗin baki ne ko ya fi shi abin nan wanka.
To amma Malam Mahmud Abubakar Wazirin Abuja, a daidai wannan gaɓa fa mazan nan suna jin ka kuma matan nan suna jin ka. Duk hujjojin da ka kawo ba wadda za a iya ɗauka guda ɗaya a ɗaura ta a mizani kuma ta fanshe ku ku maza akan wannan zargi da ake muku na yawaitar sake-sake.
Sun ce sun yi wani kalami. Suka ce wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ciwon ɗa namiji ma na ɗa namiji ne.
Malam Abubakar, a daidai wannan gaɓa a yanzu ana fama da waɗansu matsaloli wanda yawanci ake barwa su mata a kashi 90% wajen gudanarwa a zamantakewa ta yau da kullum na iyali. Za ka ga ku ne aka ɗora wa alhakin cewa ku yi kaza, ku yi kaza, amma sai ku bar matan nan da cefane, sai ku bar matan nan da wanki, sai ku bar matan nan da duk wasu abubuwa da ya kamata a ce ku maza ku ne za ku ɗau ɗawainiyar yinsa. Ba ka ganin wannan su ke janyowa idan mace ta nuna cewa ba haƙƙinta ne ta yi wannan abun ba, kuke nuna fushinku a kansu ta fuskar wannan sakin da ake ta kiraye-kiraye ko kuma ake ta zarge-zargen cewa kuna yi ku maza?
Eh, to a nan zan ɗan ba wani ɗan misali. Idan kika san ba za ki yi wa mijinki abu kyauta ba, to duk abin da kika yi, kika zo kika ce mai kin yi abu, ya ce a'a ba ni da kuɗi, sai ki ce abun nan 500 ne ko 1000 na ranta ma. Sai ya ce eh, sai ki nemi ɗan fefa sai ki rubuta rana kaza na ranta mai kaza. Ran da ya samu kuɗi, shi da kansa ran da ya samu kuɗi zai zo ya ce to ɗauko littafin nan mu gani nawa kike bi na, ya biya ki bashin ki.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan shirin Maza Zalla ya zo ƙarshe. A madadin baƙonmu Malam Mahmud Abubakar Wazirin Abuja da kuma wato Malam Umar Aliyu wanda ya naɗo mana sauti, sai kuma wanda ya tace shirin wato Rabiu. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da alkhairi a wani makon da yardar Allah.